ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Idan aka ce a yi sallah akan lokaci, yin sallah akan lokaci zaman kansa yake, baya cikin sallar kawo mana. To sai dai kuma ilimin akwai sallah. Sallan nan da yawa mutane suna cewa je ko ka samu na sallah, ai sallah ta fi ko ka samu na sallah. Domin in mutum duba Ƙurɗubi yana cewa tana da 12,000 mas'ala, tana da mas'ala 12,000, ala 12,000. Wanda ya zauna ya kalli sallah kadai zai san annabi sun ajinjina masa gwanin sallah. Ya salatu akwai lura da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da lokatai wanda ake yin su. To dole sai an yi sani akan ilimin lokaci. To yanzu mun yi sa'a, akwai wanda Allah ya horewa su ilimin su kenan, sai su gaya maka alfijir yana ketowa lokaci kaza, rana tana faɗuwa lokaci kaza, azhar lokaci. To ka saurara shi kenan, ka sauke wa kanka wannan nauyin. Sannan bari in komo kaɗan, tunda nan akwai masu yin karatu, ya za gane wahalar sallah. Mai risala yana so ya faɗa wani lokacin sallah la'asar, sai ce in ka kalli rana kai haka da kanka, lamuna kisar ra'asaka lamuda adi allahu, baka ɗaga shi baka sauke ba, ta zo daidai idanka, kattama kanal waƙatu, lokaci ya cika. Haka sai to mai risala ya faɗa a wani garin za ku gane wahalar sallah. A wani garin, garin da ya faɗi wannan, a wani garin ba haka ba ne. Sannan a wani fasalin na lokaci, a damuna koko da rani ya faɗa? Idan da rani ne, to in damuna ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai ka ga wani lokacin ƙarfe 6 magariba ta yi, wani lokacin sai 7 ta yi. To ka san ashe akwai bambance-bambance. So da haka haka sallah take. Annabi alaihi yana jinkirta sallah lokacin da ake tsananin zafi ta azahar, sai ya rinkirta ta saboda maslaha. Amma wani lokacin in ya fahimci maslahar masu sallar a yi da wurin shine, to sai ya yi, ya buɗa mana ƙofa alaihi salatu wassalam. Sannan yana kulawa da wato akwai kaifiya ta sallah, akwai kuma zamani na yin sallah. Kaifiya ta sallah shine yadda zai yi ta, gajeriya ko kuma tsakatsaki ko kuma doguwa. To in ya tashi alaihi yana lura da wanda suke baya, wataƙila akwai masu buƙatu iri daban-daban daban-daban, yakan yi ta gajeriya ko kadaran kadahan. Wani lokacin yana nufin zai yi sallah alaihi da ɗan tsawo, in ya ji yaro a bayan mahaifiyarsa ya canyara kuka, sai ya yanke sallah ya takaita ta, a yi sauri a yi saboda kada mahaifiyar ta sami matsala. Saboda ita sallah akwai abubuwan da suke wajenta, akwai na cikinta. Misali, idan aka ce a yi sallah akan lokaci, yin sallah akan lokaci zaman kansa yake, baya cikin sallar, amma ɗumanina, nutsuwa yana cikin sallar. Za ka cin kana jin yunwa lokacin sallar, kakkai sallar zamar sai ka ci abinci, saboda maslahar abin da yake cikin sallar ya fi alheri akan da yake wajen sallar. So na haka annabi sai koya mana yadda ake fitar da sallah. Idan dare ya fi rana tsawo, annabi alaihi ya zo sallar asuba sai ya fito da wuri da jijjifi, kuma a yi ta karatu, a yi ta karatu har sai lokaci ya ja, sai haka yake. Amma alaihi salamu idan ya ga wato rana ta fi dare tsawo, dare yana da gajarta, da ka kwanta asuba za ta yi, annabi sai ya ja lokacin asuba, baya yi da wuri, saboda a bawa masu bacci dama su bacci su gyatse, kasu fito suna hamma. To shikenan sai kuma a zo a yi sallah akan wannan. Wani lokacin in ya fito masallaci ya ga sahabbai ba su fito da yawa ba, sai ya zamansa, sai ya ga sun haɗu sannan izo yi.
Saboda me? Idan ya yi akan wani lokacin ya kuɓutar da sallar gare su, ba za su samu ba. Saboda haka ana ta lura da lokacin sallar da kuma wata matsala take bujurowa. Haka liman ya kamata, haka Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi a wajen gabatar da sallah da al'ummar musulmi. Kuma sai ya ce da mu: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku sallah kamar yadda ku ga ina. Wannan duk matakan da ya ɗauka haka ake so a yi a sallah, shine koya daga Annabi alaihi salatu wassalam. To sai a makaranta mutum zai bi ya sami irin waɗannan abubuwan. To nake ga watakila kada na tsaurara da yawa, sai dai a ƙarshe abin da zan ce, shi ilimi in aka yi shi to ana buƙatar tarbiyya.